Yanzu Shehu Dan Fulani da aka gani, takarar da ya kai ba wai yana yi bane shi dan kai ne, ba yana so to shi in gararin kai ne shi bai so ya takarar komi. To al'umma da kuma mu nan ne, mu da ai yaran gida ne, mu ne ka so ya zo ya yi wannan takarar, saboda mutane gaba ɗaya suna so dan in yayi takara mutum tun bai da wata kujera yana taimakon mutane, ina ga ya riƙa. Saboda haka ana son a samu shugaba irin na Shehu Dan Fulani, jajirtacce, wanda ya san kiman jama'a, ya san mutuncin tsofaffi, ya san mutuncin yara, ba kowa na son iri ne. To don Allah, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, wannan abu, wannan alfarma ce muke nema maka.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, a yanzu haka kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin shugabannin wannan foundation na Faba Boys Foundation in support of Honorable Yazid Shehu Dan Fulani and the Matawallen Maradun. Kasancewar wannan shi ne karo na farko inda za mu tattauna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa a wannan foundation. Da farko muna son mu san sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwana, uwayena da kuma yayyena da masu gidajena. Ina ma kowa fatan alheri da fatan kuma kowa yana lafiya.
Sunanka?
Sunana, kowa dai ya san wagga fuskar. Wasu sun san sunana, ɗaya daga cikin wasu kuma ba su san sunana ba. To sunana Ɗan Ɗafawa, wanda aka fi sani da Faba Boys.
To menene tafe da kai a wannan gidan TV na yanar gizo na Nisan TV? Wani sako gare ka?
Dama saƙon da aka garan ba wani saƙo ba ne wani wanda za a ce a abun ga. Amma ka san akwai mutane waɗanda za a ji kana abubuwa sai su ta diban kamar kana abu ne gararin kanka ko kana abu ne don jin daɗin abun ganka, to ba shi ba ne. Na zo gidan wannan TV ne mai albarka ba don komai ba don in yi magana akan Honorable Yazid Shehu Dan Fulani. To na zo ne in yi wata magana wadda na ji mutane suna challenging kanta. To Yazid Shehu Dan Fulani ba mutum ba ne wanda za a ce ana diban wani mutane kamar yana hulɗa kamar kuɗin wasu yana taimakon mutane, ba shi ba ne. Yazid Shehu Dan Fulani mutum ne wanda ke jajirtacce, kowa na son iri ne, kuma kowa na son ya tafiya da iri ne, kuma kowa na son ya samu mai gida irin Yazid Shehu Dan Fulani. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, Yazid Shehu Dan Fulani ya yi abubuwa da dama waɗanda ko mu nan mun ji daɗin su. Dan Shehu Dan Fulani tun kamin ya shigo gwamnatin mai girma Bello Muhammad Matawallen Maradun ya taimaki al'umma da dama. Dan ya taimaki wasu, ya yi masallatayya, ya taimaki wa'anda a asibiti, ya ba da maganunuka. Ni yanzu ga nan, ni nan karan kaina ko ni ya taimake ni. Dan ya yi min gyaran ƙafa ga yanan ne, ya min gyaran ƙafa ga ta nan ne. Duk wanda ya gani ya ga abun ga. Ya min gyaran ƙafa ga yanan ne abun ga. Yanzu ma haka suna maganar da ake ciki ya ƙara tura ni Kano in koma wurin gyaran ƙafa. Dan yanzu haka magani ne nika sha, ya ƙara tura ni in koma. To Yazid ba mutum ba ne wanda za a yi diban. Ya tura ni Kano ne ba don komi ba, don ɗaya in ƙara samun lafiyar jikina. To kuma alhamdulillah, alhamdulillah, na gode, na gode da kulawa da ya ba sauran al'umma da kuma ni ma ga nan karan kaina ni ma ya bani. To Allah, akwai masu diban Yazid mutum ne wanda ba Yazid Shehu Dan Fulani mutum ne jajirtacce wanda yana fafutuka ta yadu yadda zai ga yadda zai yi ɗaga darajar mai girma Bello Muhammad Matawallen Maradun, minista. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, Yazid Shehu Dan Fulani muna godiya sosai. Kuma sannan alheran da Yazid Shehu Dan Fulani ya yi, wa'annan kuka ji na faɗi, ko kwata ban yi cikin wa'annan na faɗi, don ya yi alherai da yawa, don wasu ba ni ma iya faɗin su, wasu akwai wa'anda ba ma san da ya yi ba, ko wa'anda ba a san da ya yi ba. Wallahi ya yi alherai da yawa da dama. To Allah Ubangiji ya taimake shi, ya ƙara taimakon shi. Kuma sannan ta hanyar gidan Yazid Shehu Dan Fulani akwai mutane da dama wa'anda ana son irin su a yi tahiya da su, saboda can baya akwai wanda ba su sun ka fahimce su ba. Kaga kamar irin su Abubakar, kaga akwai wanda ba su fahimtai ba can baya. Yanzu kuma in ka tsaya ka fahimtai, za a tsaya shi ma ka karanci irin yadda mai gidan yaka hulɗa da mutane, shi ma haka yaka hulɗa da mutane. Kana Abubakar mutum ne mai son mutane kamar yadda ga Honorable Yazid Shehu Dan Fulani yana son mutane. Dan shi kuma sannan mai girma Yazid Shehu Dan Fulani da kuka gani, mu dai kowa ya gan mu ya san mu ne yara matasa wa'anda a cikin jihar Zamfara wa'anda mun ka fara biye Yazid, yara matasa dai haka.
Tun Yazid bai so ya shigo cikin jihar garin Gusau, shi ya fara aiko Abubakar. Abubakar ya zo har gidajen uwayenmu, gaban tsohinmu, wurin tsohin shiyanmu, kuma ya zo muna alherai da dama, kuma ya je gaisa da uwayenmu. Ka ko haka dai da an ka muna, mun gode, mun gode, kuma Allah ya saka da alheri, kuma Allah Ubangiji ya bar tare. Kuma sannan akwai wata magana na kaɗan son in yi akan magana da ji ana cece kuce kan mai girma chairman party da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani. To wasu na magana cewa wai Yazid Shehu Dan Fulani kamar shi ne ya sa an ka abun ga Tukur. To Yazid Shehu Dan Fulani mutum ne wanda shi yau ga rayuwa ta bai da buri ya ga an cuta ma wani ko wani ya rasa shi dan ya samu. To shi bai ɗauki rayuwar duniya haka ba. Kuma sannan Yazid Shehu Dan Fulani da shi da mai girma Honorable Tukur Dan Fulani haka suke tare, kamar uba da ɗa haka suke. Dan shi Yazid Shehu Dan Fulani ya ɗauki Tukur matsayin yayan shi, shi kuma Tukur ya ɗauki Yazid matsayin ƙanin shi. To don haka kun ga duk abun da mutane ka yi ma wasu shiga tsakaninsu, to shiga tsakaninsu sai Allah, kuma Allah ɗaya san tsakaninsu. Dan akwai inda Yazid doka ce shi abun gane bai kai ya tai wurin ba, to Tukur shi zai yi yadda zai yi ya kai ƙane ne wurin, ƙane ne ya yi yadda zai yi. Shi ma haka Tukur akwai inda bai iya zuwa ya abun ga, sai dai ya tura ƙane ne Yazid Shehu Dan Fulani ya je ya yi mai duk abun da ya kaso. Kawo ganin haka duk wa'anda ga suna tarewa haka, kaga ba wani abu za a ci wanga yayi na ya ƙetaci wani ko ya cuta ma wani, cikin su babu wanda zai yi wannan abu. Kuma sannan wa'anda ka wannan abu 'yan social media suna kallon kamar suna abubuwa ne mun zura masu ido, to ba shi ba ne. Duk wanda ka wannan abu, ko wane ne shi, bai yi ƙarhin mu ba, ba ka hin ƙarhin mu. Don duk inda kake muna iya zuwa mu zaƙulo ka, mu kamo ka, kuma wallahi in baka yi hattara ba, duk abun da ka biɗa ma kanka za ka same shi. Don mu kuna son ku shiga tsakanin masu gidajenmu, don yau duk mai so ya shiga tsakanin wa da ƙani, to har uba da ɗa yana iya shiga tsakaninsu. Don haka ko wane ne, wallahi ya bari tun da wuri-wuri. In kuma idan bai bari ba, duk abun da mun kamai shi ne ya jawo kai, saboda hitina ba ta da daɗi, haɗa rigima bai da daɗi. A bari, a bari. Yazid Shehu Dan Fulani da aka gani, takarar da ya kai ba wai yana yi ba ne shi dan kai ne, ba yana so to shi in gararin kai ne, shi bai so ya takarar komi. To al'umma da kuma mu nan ne, mu da ai yaran gida ne, mu ne ka so ya zo ya yi wannan takarar, saboda mutane gaba ɗaya suna so, dan in ya yi takara mutum tun bai da wata kujera yana taimakon mutane, ina ga ya riƙa. Saboda haka ana son a samu shugaba irin Yazid Shehu Dan Fulani, jajirtacce, wanda ya san kimar jama'a, ya san mutuncin tsofaffi, ya san mutuncin yara, ka kowa na son iri ne. To don Allah, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, wannan abu, wannan alfarma ce muke nema ka dukkan mutanen da ka gani na garin jihar Zamfara. Kowa na neman wannan alfarma wurinka. Mu mun san ba ka so, amma mun tilasta ka ne ka yi, to kuma ka yi don Allah. Mu mun ji za mu goya ma baya 100%. Wassalam.
Wace fata gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC?